Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu. Kowa ya ci bashin kura, kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan yamutsa fuska nan na ta yi ta ce, "To an gode, Allah ya huce gajiya." Ba tare da ta karɓi kayan ba. Bata wani damu ba yanzu kam, don ta san halin nan na wani zubi idan masifa na cinta. Haka kawai take canzawa. Shi yasa Maimunatu ta ajiye kayan a gefen da nan take zaune. Ta ja jikinta ta fice daga sashen. Sauran sashen gidan ta shiga ko ina ta ba su tasu tsarabar. Sun tarbe ta tare da godiyar tsarabar da ta ba su kamar yadda suka saba. Sannan ta dawo nasu sashen tana gyare-gyare domin sun jima ba su gari. Wurin duk yayi datti. Sauri take yi domin ta gama dukkan ayyukanta saboda tana so ta shiga wurin uwar gijiyarta. Duba da ta lura da akwai abin da yake damunta. Tun da ya hango su ya doshi inda suke yana fara'a da girmamawa ya gaida Daddy. Arham gaida shi da ladabi suna mishi an dawo lafiya ya mutanen gida. Malam Abdallah ya ce kowa na lafiya. A mutunce ya koma inda yake, su kuma suka shiga ciki. Momi da mai aiki gama haɗa komai na abincin rana suka yi. Su Daddy na shigowa zama suka yi ta zuba abinci suka ci. Suna tsaka da ci Daddy ya ce, "Zaitun fa?" "Tana ciki, amma yanzu na tashi ta yi sallah," in ji Momi. "To idan ta gama ki tabbatar ta ci abinci ta sha magani." Daddy ya ce yana kai abincin bakin shi. "Ai dan wake take so har an kai mata. Na san da ta gama za ta ci." Wayar da ke ƙara ya katse mata magana. Ɗauka ta yi. Arshak ne sun sha fira sosai shi da Momi. Har da Daddy, sannan ya ƙara faɗa musu gobe za su dawo kuma jirgin safe za su biyo. A da lafiya suka yi mishi nan ya tabbai ina Zaitun ya kira wayarta a kashe. Momi ce ta ce masa za ta faɗa mata don yanzu ba ta kusa da ita saboda ya nuna yana son jin muryarta. Arham dai har suka suka siɗe yana wurin bai ce komai ba. Yana kammala cin abincin shi ɗakin shi ya nufa ya watsa ruwa. Maganin ciwon kai ya watsa a baki tare da kora ruwa. Sannan ya kwanta ko zai samu ramakon baccin da bai yi ba a daren jiya. Zaitun, na ƙosa in gama sallah. In ci ɗan wake da na ji ƙamshinsa ya addabi ƙofofin hanci na. Lissafi na kwancewa yi a lokacin da na fara ci. Hawan lamshe ido nake, daɗi nake ji har cikin kaina. Yawun baki na har zuba suke saboda tsabar jaraba kwaɗayi. Na ci sosai daga bisani na ɓoye sauran. Wanke hannuna na yi tare da kuskure baki. Dawowa ne na zauna don bana sha'awar fita ko da falon gidan. Bana son ina ganin Momi ko Daddy, bana jure ganin su. Ina nan zaune na janyo wayata na buɗe wacce tun ɗazu na kashe ta. Ina buɗewa saƙon Alƙasim na fara cin karo da shi kamar haka. "Zaitun, ina fatan kin samu sauƙi. Na kira wayarki a kashe, don Allah ki kira ni akwai matsala." Wani saƙon ya sake shigowa bayan na farko. Zuciyata bugawa take raba raina, har yanzu ban ji ki ba. To ki sani gobe zan shigo Rumshat Estate. Amma ina jin tsoro kar abin da muke yi da ke ne ya bayyana. Hakika mun yi kuskure a baya, sai dai mu nemi yafiyar Ubangiji. Ni da duk wuya da rintsi zan amsa laifina, kuma ba zan bar ki ba domin duk zafi ina tare da ke, alawar zuciyata. Don Allah kar ki bari a raba mu, ba zan iya rayuwa in babu ke ba 'yar uwata. Hawaye suka ci lalo mini a lokacin da na gama karatun saƙonnin shi. Wayan na ɗaura a saman ƙirjina a inda nake jin bugun zuciyata. Kan gado na faɗa ina rusa kukan tausayin Alkasim. Ina jin tausayin shi sosai saboda duk ni ce mai laifi. Ni na jawo shi, da na kama kaina da hakan bata faru da mu ba. Laraba. Da misalin ƙarfe 11:30 na safe, dukkan ahalin Murshad Estate sun gama hallara. Har matafiya 'yan bautar ƙasa sun iso. A babban falon sashen nan da aka taru. Kwai da kwarkwata dama can an yi falon na musamman domin irin wannan taron. Na sallah kuwa na sada zumunci da dai muhimman tattaunawa. Duka nan ake hallara. Nan da zaune saman kujera ita ɗaya yayin da 'ya'yanta maza huɗu su ma suka zauna a kujeru masu kyau da tsada wanda ba a fiye ganin su ba sai a gidajen sarauta ko hamshakan attajirai. Har gwaggon Nashiwa ta zo da yaranta kowa ya kammala a falon. Matan gida da yaran dukkansu suna zaune maza da mata. Daga gefe kuma Malam Abdullah da matar shi Maimunatu ne su ma zaune da yake har sunan ta ce a tattaro. Kowa ya zauna. Abba Saf ne ya buɗe taro da addu'a. Sannan ya jawabi akan muhimmancin kyakkyawar fahimta, yadda da ƙaddara da sauransu. Daga nan Daddy ya ce kowa ya ɗan jira isowar Alƙasim, daga nan za su ji musabbabin taron. Duk inda hankali na yake a tashe yake, jin Daddy ya ambaci sunan Alkasim.
Sai da na ji har hanta ciki na ta kaɗa. Na yi da dama mara adadi idan na dubi yadda aka taru ƙarshen taron duk ni ce sila. Kaina na sunkuyar na kasa duban kowa, sai hawaye na da ke zuba ƙasa lallasan kafet ɗin. Muryar na ji tana cewa, zan yi wani jawabi a gurguje kafin yaran ya ƙaraso, saboda na ga yaran ku ba su san waye su ba, haka wasu daga cikinsu ba su san tushensu ba. A yau ina son ɗan ba su tarihinsu, sannan in wayar musu da kai domin su gane jininsu da kuma wanda ba jininsu ba. Kowa shiru yayi domin daga jin yadda Nana ke magana da zarar an tanka mata to fa komai na iya faruwa. Jin shiru ya biyo bayan maganar ta yasa ta gyara zama ta ce, kowa ya buɗe kunnuwan shi ya saurare ni. Asalinmu jihar Katsina. Sanin kanku jiha ce mai zaman kanta a cikin ƙasar Najeriya. Gari ne na 'yan boko da 'yan kasuwa wanda mafi yawa daga cikinsu suna da ilimin nan biyu gishirin zaman duniya, wato ilimin addini da na boko. Sun yi shura wurin tafiyar da masana'antu da sauransu. A ƙarƙashin jihar ta Katsina akwai wata ƙaramar hukuma da ake kira Batagarawa. Babbar ƙaramar hukuma ce a cikin garuruwan da ke ƙarƙashinta akwai wani gari mai suna Tsanni. Tsanni gari ne mai yawa amma ba su da tituna. Sai dai garin ya ƙunshi da manya-manyan 'yan boko, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, wanda duk asalinsu da tushensu yana cikin garin. A garin Tsanni gidan tajiri Alhaji Hashim Tsanni yake. Dattijo ne, wankan tarwaɗa mai tsayi, kakkaura. Kamar yadda asalin ƙira jikin zuri'armu take, shi ma hakan yake. Muna da kyau sosai, amma kam dukkanmu muna da tsayi da matsakaicin jiki. Sannan kallo ɗaya za a yi mana, a fahimci Allah ya yi mana baiwar kyau da jikin ƙarfi ga mu da kwarjini. Alhaji Hashim yana da kimanin shekaru 70 da ɗoriya a lokacin da rai yana da kirki da ƙa'idoji irin na mutanen da, domin kasuwa ne kuma attajirin gaske, wanda ya tashi ma tun yana yaro ya buɗe ido da kuɗi da kuma kasuwanci. Kasancewar zuri'a mu tushe ne na kasuwanci. Suna da ilimin addini, gashi mazanmu da matanmu abu ɗaya ne domin zuri'a ɗaya ne kuma auren zumunci ake mana. Tun lokacin har kawowa yanzu, wato tuwo na maina. Kuma har gobe ana ci gaba da yin auren zumunci a tsakaninmu kamar yadda al'adarmu ta gado take. Alhaji Hashim shine mijina, wato uban iyayenku kuma kakanku. Ya aure ni tun muna saurayi da budurwa, ni ɗiya ce a wurin ƙanwar mahaifin shi. Ainihin suna na Rumana. Ba sai na faɗa muku halina ba, kun sani ciki da bai. Sanin kanku ne ina da kirki da tausayi ga son zumunci. Ina da daɗi, ina kuma da wuyar zama. Sannan wani lokaci na fiye faɗa da ɗan jini, musamman idan na ga an raina ni. Amma a wurin mijina kuma na zama sarauniyar matan duniya. Dan tun aurenmu da shi har zuwa sanda da tsufa ya kawo jiki ba a taɓa raba ni da mijina ba. Muna matuƙar ƙaunar juna har mai raba ta zo ta raba mu. Tsayawa nan na ta sa mayafinta ta goge ƙwalla sannan ta ja majina ta ce, ni da marigayi mijina Alhaji Hashim muna da 'ya'ya biyar da Allah ya albarkace mu da su a duniya. Maza huɗu sai mace ɗaya. Alhaji Babba Bashir, dan ba ta faɗin sunan ɗan fari, shi ne na fari. Ba sai na faɗa ba, kun san babban ɗan boko ne, don tun yana ƙarami ya dage akan lallai shi sai ya yi karatu. Wanda dalilin hakan sai da ya fuskanci ƙalubale da dama kafin mahaifin shi ya yarda da auren dangi. Dan mu a wurinmu sabon abu ne, saboda a danginmu da yaro ya tasa za a kai shi makarantar allo. Da ya sauke Alƙur'ani mai girma da littattafan sani to zai fara shiga kasuwa. Daga nan sai a masa auren zumunci da ya uwar shi ta jini. To da ƙyar da taimako na ya samu zuwa karatu boko garin Katsina. Bayan ya kammala ya faɗa kasuwa. Daga hakan ya ci gaba da karatu da kasuwanci har ya dinga ɗaukar ƙannin shi. Yana ɗaura su a bisa turbar karatu da kasuwanci. Alhaji Babba ɗana ne da nake alfahari da shi domin ya goge fagen boko da Islama, gashi ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa ne. Domin an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Kasuwanci shine sila kuma tushen arzikinmu. Wannan yasa 'ya'yana suna da ilimin boko kuma suna sana'o'i har suka zama 'yan kasuwan gaske da Allah ya albarkace su da kamfanoni da masana'antu da dama a cikin garin nan na Katsina da kewaye. Alhaji Babba ya riƙe muƙamin gwamnatin jihar nan da dama wanda har yanzu ake ci gaba da damawa da shi domin yana riƙe da wasu madafan gwamnati. Shi ne ya yi sanadin tasowarmu daga garin Tsanni zuwa Katsina. Don ko ya ga tsufa ya kawo jikinmu. Hakan ya sa ya ci burin ɗauko mu zuwa birni domin mu sha jan miya mu wataya. A lokacin da ya nasarar mayar da mu Katsina, mun fara zama a madaidaicin gidan shi har zuwa lokacin da mahaifinsu ya rasu. Bayan na fita wanka ne sai ya tamfatsa wannan sabon tanƙamemen gida.
Da ke cikin unguwar Goruba Road, Katsina, wanda ke ɗauke da manya-manyan sashe guda biyar, wanda faɗin irin yawansa, haɗuwar shi da tsaruwar shi ko kaɗai ne za ku iya bayar da shaida akan tare da jinjina a ƙoƙarin shi, saboda gashi muna rayuwa a ciki ta jin daɗi, komai ya wadace mu a gidan nan mai kama da rabin unguwa. Ga kayan ƙyale-ƙyalen duniya, ga kayan jin daɗi da more rayuwa, gashi muna hutawa, sannan komai ya ji a gidan nan. Akwai masallaci daga wajen gida na maza, akwai kuma masallacin mata a cikin gida, har da islamiyya da ƙaramin asibiti da kantunan kayan masarufi da sauransu. Ga su nan an yi mana. Tabbas duk wanda ke cikin Rumshat baya buƙatar fita waje siyan wani abu, domin komai a cikin estate ɗin nan akwai shi, kuma kun shaida. Ni Hajiya Rumana, wacce 'ya'yana da jikoki nake kira da Nanna, sashe na gashi shine na farko, wanda daga shigowa gidan za a hango shi. Sai gefen dama gidan mai gayya uban gayya Alhaji Babba, wanda kowa ke alfahari da shi a cikin gidan da ma sauran dangi gaba ɗaya, saboda mutumin kirki ne, mai addini ne, sannan ba shi wasa. Haka shi ma kaifi ɗaya ne kamar marigayi mahaifinsa Alhaji Hashim. Kamar yadda na faɗa muku, shine na farko kuma jagora, uban tafiya, mai faɗa aji kuma wanda kowa ke tsoro a gidan nan. Yana da mata ɗaya ga ta nan, Hajiya Zafira. Ita ma da duk zuriya ɗaya ce shi da ita, kuma jini ɗaya ne. Ga ta dai mai kyau ce matuƙa, zancen ƙira da mutunci irin nata bai sai na faɗa ba. Suna da 'ya'ya biyu, Muhammad Hashim Arham, wato takwaran marigayi Hashim mai gidana kenan. Gashi nan dai wankan tarwaɗa, san ta lele kyakkyawa mai kyawun hali da hankali kamar mahaifin shi. Sai dai muskilancin gaske ne da shi. Yana da kama sosai da baban shi. Kun san Arham ya yi karatu a ƙasar waje. Har ya gama yanzu ya dawo. Yana aiki a kamfanin gida. Gashi ya isa aure amma ya ce shi bai tashi ba. Har ya zama ta zuru amma da na kusa murje shi a lalle. Sai mai bin shi Arshad, sai dai shi kam dai albasa aka ce ba ta yi halin ruwa ba. Don rayuwarka Arshad sai kai, don rayuwarka ta holewa ce, sun halayenka da ɗabi'unka ba su yi kama da na ɗan uwanka ba, sai dai addu'a. Alhaji Nazim shi ne ƙanin Alhaji Babba, yana da mata Hajiya Warisha. Ita ma dai duk mu ne abu guda. Ba yaban kai ba, jinin mu akwai hankali da tarbiyya. Shi yasa duk matan ga su nan halin su ɗaya. Nazim da Warisha suna da yara uku, Asad, Asrar da Rumana, Mima, takwarata kenan. Alhaji Bakir shine na uku a cikin 'ya'yana, yana da mata Hajiya Ulfat. Kakar da ita ta yi riƙo na ɗakin kakarta na taso. Mahaifiyarta Iya Laraba ita ce yayata mace a yanzu. Ina son Ulfat a raina saboda kamanni na da nata sun bayyana sosai. Ulfat da Bakir 'ya'yansu ne Adham, Afifa da Adil. Sai autan maza malami na Nanna wato Alhaji Sahab shine na huɗu a cikinsu. Ga matar shi na Hajiya Raina, 'ya albarka da 'ya'ya ga su nan Aida da Arisha. Sai kuma auta Jajamayye 'yar igen maza kuma autar manya. Ita ce dai daban a cikin gidan nan, amma kowa ya san gidanta cikin gari take aure. Ga ta dai Santileliya Hajiya na Shiwa diyar Nanna. Tana auren Dr. Umar, suna zaune a GRA nan Katsina. Ga 'ya'yanta na Rumana, Mami, ita ma dai takwarata ce, sai Mufida da kuma Muniba. A taƙaice dai yau kun ji tushenmu da kuma asalin zuri'ar Rumshat, domin zuri'a ce mai kyau wacce duk wanda ya gan ku zai ji yana son ku. Ga ku dai 'yan boko, ga ilimin addini, sannan ga haɗin kai. Kamanninku da ɗabi'un wasu daga cikinku iri ɗaya ne, wasu kuma sai addu'a irin su O'o da O Iligi. Ɓangaren Alhaji Babba akwai wani sashe na musamman da ya ware domin waɗannan bayan Allah. Malam Abdullahi gashi nan bawan Allah ne kuma mutumin kirki ne, wanda a iya zaman mu da shi har matan shi ne dai tsakani da Allah ba su saba mini ba. Abdullah ɗa ne a wurin abokin marigayi mijina, wanda a lokacin da za mu dawo nan Katsina da zama sai marigayi mijina ya dage sai an zo da Abdullah. Har kuma shi Alhaji Hashim ya bar duniya, Abdullah yana ci gaba da zamansa a gidan nan har kawowa yanzu da yake da iyali. Ga matar shi na Maimunatu, kyakkyawa ce kuma batulata na ƙauyen Tsandi, a can ya auro ta. Maimunatu na da kirki sosai, ga ta da ƙoƙarin aiki da alkunya. Suna da yarinya ɗaya. A firgice na dubi Nanna, sannan na mai da kallona ga Baba Abdallah da Inna Maimu, kamar yadda muke kiransu. Hawa yake kai kawo a fuskata yayin da na daskare a wurin ko motsi na kasa yi. Hayaniyar 'yan uwana ta kaure a falon wanda duk su ma ba su sani ba. Kowa sai mamaki yake tare da tambayar junansu. Wai da ma Zaitun ba 'yar gidan ba ce? Don masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda ta ci gaba da kayawa a cikin wannan littafi. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.